السميع العليم. صلى الله على نبي الكريم. Assalamu alaikum yan uwa. Yau Alhamis 26 ga watan Zulhijja, hijira 1442, wanda ya daidai da 5 ga watan 8, miladiya 2021. Insha Allah rabbi, yau ma za a ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka a wannan zawiya mai albarka ta Maulana Sheikh Malam Muhammadu Kuri, shugaban majalisar, shugaban masu wa'azin ƙungiyar Fitiyanatul Islam na jihar Yobe. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu malamai da muke musharaka da ku a cikin wannan unguwa mai albarka, da iyayenmu dattawa maza da mata, da sauran almajirai irina, abinda duk za a faɗa na gabatarwa kamar yadda addinin Islam ya yi mana umarni a ƙarƙashin da'awar shugaban da'awa, shine annabi mu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. An riga an gabatar da komai. Abinda zan bi dai ƙarin tajadidin sallama kamar yadda aka sani kowane lokaci. A ita ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Karatunmu a wannan mako a cikin wannan littafi mai tarin albarka, muna cikin babi na 16. Babi na 16 ɗin nan a wannan littafi da ake masa inkiya da Muwatta Malik, babul wudu'i, babi ne da zai mana zancen arwala, ma'anarsa sake arwala. Min qublatir rajuli, daga qubla, ma'ana sumbatar da mutum yake wa imra'atahu, matarsa. Idan mutum ya sumbaci matarsa, shi ake kira qubla. Ma'ana to arwala wajibi ne sake arwala. Hadisi da yake kan wannan babi na farko shine hadisi na ma'ana 95 ba. Haddasani Yahya an Malik. Shehin malami ya yi mana zance na faɗakarwa a cikin wannan addini namu na Islam. Shi ya samu ne an Ibn Shihab, daga ɗan Shihab, an Salim bin Abdullahi, daga Salim ɗan Abdullahi, an abihi, shi ma ya samu ne daga babansa, an Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi ɗan Umar, annahu kana, shi ɗin nan ya ce ya kasance, ya ƙul, yana cewa, qublatir rajuli imra'atahu, sumbata shine qubla da mutum ko kace namiji yake wa matarsa, wajassuha biyadihi, da gogarta da yake yi da hannu, ma'ana ko a ce ya kama ta da hannu, minal mulamasati, hukuncinsa yana daga wanda ya shafa ne, duka hukuncin su shafa ake ɗaukarsa. Faman qabbala imra'atahu, duk wanda ya sumbaci matarsa, aw jassaha biyadihi, ma'ana ko ya goge ta da hannunsa, fa alaihi alwudu, hukuncin sai ya sake arwala kawai. Idan yana da arwala, to arwala ta riga ta gushe a wannan lokaci, ya sake wata sabuwar arwala, shine hukuncinsa a cikin addinin namu, wannan addinin Islam, kamar yadda annabi mu annabin rahama ya bayyana mana. Abinda ya bayyana mana kuma daga Allah ne tabaraka subhanahu wa ta'ala. Shine ƙarshen wannan hadisi.
Sai hadisi na 96. Wa haddasani an Malik, bayani ya zo mana daga Imamu Malik, annahu balagahu, shi ma labarin ya iso masa ne, anna Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, kana yaqul, ya kasance yana cewa, min qublatir rajuli imra'atahu, sumbata da mutum yake yi wa matarsa, alwudu'u, hukuncinsa ne ya sake arwala. Shi ne duka zance guda ɗaya ne. Abubuwan da sahabbai suke ruwaita a wajen manzan Allah ɗaya bayan ɗaya suke karantar da mu, ba don komai ba don mu san wannan addini namu. Idan ba a samu haka ba, haka ta faru da mutum, sai kwankwanto ya shiga, mutum ya tuna meye ne hukuncinsa, wanka zai yi ko tsarki zai yi ko me zai. Amma kaga a taƙaice, a cikin sauƙi, addini magabata sun mana aiki, sun mana ƙoƙarin da ƙoƙarinmu ba zai iya kaiwa zuwa ga wannan ƙoƙari ɗin ba. Su ne sahabban Annabi wanda suka yi tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka sama mana wannan alkhairi har ya zo gare mu, muke amfani da shi har zuwa yau. A shi ne ƙarshen hadisi na 96. Hadisi na 97: wa haddasani an Malik, shehin malami ya yi mazance shi ne Imamu Malik, an Ibn Shihab, shi ma daga ɗan Shihab, annahu, shi ɗin nan, kana, ya kasance, ya kula, yana cewa, min qublatir rajul imra'atahu, qublar da mutum yake wa matarsa, idan mutum ya zama ya sumbaci matarsa, hukunci ne suna ƙara bayyana mana cewa abin da yake tattar da shi alwudu, shine alwala. Idan kai alwala ka kuɓuta, za ka ci gaba da yin ibadun da ya kamata a ce wanda ya kamata da kai a wannan lokaci. Shine ƙarshen wannan babi, ma'ana na 16. Yanzu ba za mu shiga babi na 17, babul amali fil gusulil janabati, babi ne da zai mana zancen ayyuka daga wankan janaba. Wannan shi babi din abin da zai karantar da mu gwargwadon fahimtar mu. Hadisi na 98, farkon wannan babi: haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance, Yahaya daga Imamu Malik, an Shahabi bin Urwata, daga Shahab dan Urwata, an abihi, shi ma daga babansa, an Aisha ta Ummul Muminin, daga Aisha uwar muminai. Dukkan matan Annabi iyayen muminai ne. Yadda za ka yi alaka da ma'aifiyarka, haka za ka yi alaka da su, babu wani abin zargi. Ko da ka tarar da sahabi a ɗakin matar manzon Allah, a'a, kallon ma'aifiyarsa yake mata, haka yake tafiya, babu wani zargi tsakanin abin da yake sahabbai da matan manzon Allah da dukkan ma wani mutum mai imani. Haka suke kallon matan manzon Allah iyayensu. Yadda ka san ba za ka yi wa ma'aifiyarka wasa ka kusace ta da magana wadda bata dace ba, to sahabban manzan Allah gaba ɗaya haka suke. Ai ba ma sahabban manzan Allah ba, har zuwa gare mu, in dai imaninka ya cika, kana kallon matan manzan Allah, a matan manzan Allah ɗin nan ai iyayenmu ne gaba ɗaya. A haddasani an abi an Ummul mu'minina anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza iktasala, manzon Allah ya kasance duk lokacin da zai yi wanka, min aljanabati, daga wankan janaba, bada'a fagasala yadayhi, yana farawa sai ya wanke hannayensa daga farko. Ana ji ana fahimta ba? Farko abin da manzon Allah yake yi, wanke hannayensa. Summa tawadda'a, sai yayi arwala kuma, kama ya tawadda'u lis-salati, kamar yadda yake yin arwala idan zai yi sallah. Ina ji ana fahimta ba? Matakin farko, Annabi zai wanke hannunsa sai ya arwala irin yadda yake yin sallah. Summa yadkilu asabi'ahu fil ma'i, sannan sai ya shigar da hannayensa a cikin ruwa. Idan ya shigar da hannayensa a cikin ruwa daga farko, to fa ya kallilu biha usula sha'arihi, sai ya rarratsa tushen gashinsa da hannayen nasa. Ina ji ana fahimta ba?
Summa yasabbu ala ra'asihi salasa garafatin bi yadayhi. Sannan sai ya zuba a bisa kayansa kamfato uku na ruwa da hannayensa. Ya ebo ruwa ya kwaranya a jikin a kayansa, ya ƙara ebowa ya kwaranya a kayansa, ya ƙara ebowa ya kwaranya, ya zuba ma'ana a kayansa har su uku. Bayan ya yi haka, summa yafidul ma'a ala jildihi kullihi, sai ya kwaranya ruwa a bisa jikinsa gaba ɗaya. Bayan ya kwaranya ruwa, abin da yake biwa baya sai yana cuccuɗawa haka. Ina ji ana fahimtar abin da muke faɗa ba? Shine gwargwadon misalin da sahabbai suka ruwaito mana na wankan janabar annabi mu, annabin rahama, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ba don komai ba don ya zama darasi a gare mu, ya zama mun koya mu sanya da za mu bauta wa Allah gwargwadon iko. Shine ƙarshen wannan hadisi na 98. Hadisi da yake gabanmu shine hadisi na 99. Wa haddasani an Malik, Imamu Malik ya yi mana zance mai gamsarwa, an Ibn Shihab, shi ma daga ɗan Shahab, an Urwata bin Zubairi, daga Urwata ɗan Zubairi, an Aisha ta Ummul Muminin, daga Aisha uwar muminai ɗin nan. Ita Aisha ɗin nan annabi ya mata jinjina, yake cewa ku riƙi rabin addinin ku wajen wannan matar fara. Addinin musulunci gaba ɗaya annabi ya ce mu riƙi rabinsa a wajenta. To irin wayannan abubuwa na makusanta Allah, idan aka ce farfeso na ilimi da malamai, akwai maganganu wanda suka taso, wai jayayyar da aka yi, Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya yi ƙarya. To manya-manyan sahabbai irin Abdullahi bin Sa'ud suka ce ra'ahu ra'ahu, ya gan shi ya gan shi. To wayannan mutane jama'a sai suke cewa ai tunda an ce ba a ganin annabi, ai saɓani ya shiga. To wannan hukunci wa ya bayyana mana shi, wa ya buɗe mana aka gane? Sai da aka tura fatawa wajen Maulan Mushak Dahiru Usman Bauchi. Ga hukuncin da yake samuwa a tsakanin bayan Allah. Aisha Ummul Muminin ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah ya yi ƙarya. Sahabbai ko manya-manyan sahabbai sun ce ya gan shi. Abinda shehi ya ce, ai abinda aka gaya mana mu riƙi rabin addinin mu a wajenta, ba gaba ɗayan addini ba. Idan ganin annabi Muhammad ya ga Allah cikin addinin rabin ilimin da ba a bata ba, ya ce to kaga bata san shi ba. Haka yake, sufaye kenan, mutanen Shehu Tijjani. Magana haka take, ko kai akwai gyara gunka? To a anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tace kana yaktasilu, manzan Allah ya kasance yana yin wankan janaba min ina'in, daga wani koko. Huwa shi kokon ɗin nan alfaraku. Kaga alfarakun nan luga ce ta larabci, lissafin irin abubuwan da ake sakawa ne a cikin kokon. Mudu 3, duba, za ka iya cewa shakaɗai ka uku, ko ka ce a'a, meye ne babban kwanan nan, Zamfara uku, ko ka ce kofi 9 na ruwa. Shine ma'anar kokon, irin abin da ake zuba masa kenan. Ina ji ana fahimta. Minal janabati, daga wankan janaban banzan Allah ana iya samun koko. Shi wannan koko din abin da yake tafiya ana iya sa masa moɗa, duba, moɗa ɗaya bayan ɗaya har moɗa 9. Ina ji ana fahimtar abin da nake faɗa, gwargwadon misali har abin da ya haura zuwa haka din. Akwai kilafa da aka sassamu saɓanin abin da ya kamata, abin nan da an ɗauki ƙaramin takadiri ne an faɗa don a fahimci abin gwargwado. A hadisi na 100 daidai da za mu shiga a cikin wannan littafi, wa haddasani an Malik, bayani ya zo mana daga Imamu Malik, an Nafi'in, daga Nafi'i, anna Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umara, kana ya kasance idan tasala min aljanabati, lokacin da zai yi wanka, ma'ana wankan janaba, bada'a yana farawa, fa abraga ala yadayhi yumna, sai ya zuba ruwa a bisa hannunsa na dama. Idan ya zuba ruwa a hannunsa na dama, fa gasalaha, sai ya wanke hannun dama din.
Sun magasala farjahu, sai ya wanke gabansa. Ina ji ana fahimta ba? Bayan ya wanke gabansa, sun mamarmara, sai a ga ya kurkura bakinsa. Wastansara, kuma sai a ga ya shaƙa ruwa. Sun magasala wajahu, sannan sai ya wanke fuskarsa. Wa nadaha fi ainihi, sai a ga ya yayyafa ruwa a idanuwansa. Abin da ya buƙata a wankan jaraba, ko da kaga saɓani ya zo, ya zama cewa jikinka ya samu ruwa ko ina, shine babban abin nufi a cikin wankan janaba. A sun magasala yadda yumna, sannan sai manzan Allah ya wanke hannunsa na dama. Sun mal yusra, sannan sai ya koma kuma ya wanke hannunsa na hagu. A ma'ana shi Abdullahi bin Umar kenan. Sun magasala ra'asahu, sai a ga ya wanke kayansa. Sun maktasala, sannan sai ya wanka gaba ɗaya. Abinda ake nufi, wa afada alaihi ma'a, sai a ga ya kwaranya ruwa a jikinsa gaba ɗaya. Ana fahimta ba? Babban abin da za a kula da shi cikin wankan janaba, idan ka kurkura bakinka, akwai abin da yake ɗaukar sunna, akwai abin da yake ɗaukar mustahab, akwai abin da yake ɗaukar farilla. To idan wani abu bai zo ba, sunna ko mustahab, duk ba damuwa ba ne. Abin da ake kulawa ne farilla. Farillar wanka kuma jikinka ya zama ya samu ruwa ko ina, kuma ka cuɗanya. Ina ji ana fahimtar bayani ba? Wannan shine ƙarshen hadisi da muka shiga, sai hadisi ma'ana na 101 kenan. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik. Shi ma Imamu Malik, annahu balagahu, labari ne ya zo masa, anna Aisha, lalle Aisha ɗin nan, su ilan an tambaye ta an gusul mar'ati min aljanabati, yaya mace za ta yi wankan janaba, ya wankan mace yake lokacin da za ta yi wankan janaba. Faqalat, abin da Aisha ta faɗa, tana cewa li tahaffin ala ra'asiha salasa hanafatin min alma. Abinda ya kamata ga mace in za ta yi wankan janaba, ta yi kamfato uku na ruwa a bisa kayanta. Ana fahimta ba? Idan ta zuba ruwa a bisa kayanta kamfato uku, wal targas ra'asaha biyadaiha, sai ta jijjiga gashin kayanta da hannunta ɗin nan. Jijjigawar ana nufin cuɗanyawa, kar ta zuba ruwan haka su kwaranya kawai. Abin da ake nufi ta jijjiga ɗin nan, ta cuɗanya, shine manufar karatu. To idan ta cuɗanya, me zai biyo bayan ta? Sai ta gama jikinta da ruwa. A ƙa'idar wankan janaban mata, su so mu wanke kayan su so uku da kamfato uku na ruwa da hannayensu, kuma su jijjiga gashin kayan nasu, su wanke da kyau da kyau tukunna su ci gaba da gabatar da abubuwa ɗaya bayan ɗaya wanda hukuncin wanka ya zo da shi. Wannan shine ƙarshen babi da muke tare da shi. Yanzu za mu shiga babi na 18 ne ba? Wannan babi a cikin wannan littafi na 18, babul wajibul gusuli iza taqal kitanan. Wai babi ne da zai yi bayanin wajabcin wanka iza taqal kitanan ɗin nan. Fassara ce wadda dole sai alkunya ta shiga. Abinda ake nufi, idan mutum ana masa sha, mata ma ana yi musu sha, wasu kuma idan za a fito a fili ana cewa kaciya. To wajibi ne a yi wanka lokacin da sha biyu ɗin nan suka haɗu, na namiji da ta mace. Ana fahimtar bayanin namu ba? Hadisi na 102. Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance, an Ibn Shihab, daga ɗan Shahab, an Sa'id bin Musayyib, daga Sa'id ɗan Musayyib, anna Umara ibn Khattab, Sayyidina Umar ɗan Khattab, wa Usman bin Affan, da Sayyidina Usman ɗan Affan, wa Aisha ta zaujin Nabi, da Aisha matar Annabi mu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, kanu ya kuluna, sun kasance gaba ɗayan suna cewa idza masal kitanul kitana faqad wajaba al-ghusl. Yayin da sha da sha suka haɗu, to wajibi ne wanka, ayi wanka.
Ma'ana duk lokacin da mace da namiji suka haɗu irin saduwar aure, to wajibi ne wanka ya kama su. Ina ji ana fahimta gwargwado ba? A sai hadisi da za mu shiga na 103. Wa haddasani an Malik, Imamu Malik ya mana zance, an Abin Nadari, daga ɗan Nadari, an maula Umar bin Ubaidillahi, an Abi Salamata bin Abdurrahman bin Aufin, annahu qala, su ɗin nan abin da suka faɗa, sa'altu Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sun tambayi Aisha matar annabin mu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ma yujibul gusula, wai meye ne yake wajabtar da wanka, meye ne in ya faru wanka yakan zama wajibi? Faqalat, abin da ta faɗa ta ce, hal tadari ma masaluka ya Salamata? Ma'ana ya kai Salamata, ko ka san yadda misalin bayanin ka yake, ko ka san misalin amsar ka? To za ta ba shi amsa. Karatu yana buƙatar hikima. Sai ta ce masalul furuji, kaga furuji ɗin nan, ma'ana kamar a ce gaban namiji da mace. Ta ce misalin idan za a sa alkunya sai a ce misalin mace da namiji, ba sai an faɗi karatun ƙararra yadda aka bayyana shi ba saboda alkunya. Yasma'u dikata tasaraku, ma'ana addikata, sai ta kawo hikima irin na bayan Allah. Wai kaza tasaraku idan ta yi kuka, yasma'u, duk lokacin da ku zakara ya ji kukanta ɗin nan, fa yasaraku ma'aha, sai shi ma ya kuka tare da ita. Ma'ana lokacin da shauki ya shiga tsakanin mace da namiji, to shine wanka yake zama wajibi. Amma kaga sai aka sa alkunya ta karantar da shi a fannin ilimi nasu na bayan Allah. Ina ji ana fahimtar gwargwadon abin da muke faɗa ba? Sai ta ce ai iza jawazal kitarul kitana faqad wajabal ghusl. Duk lokacin da sha ya haɗu da sha, ma'ana duk lokacin da mace ta haɗu da namiji, to wajibi ne wanka ya zama wajibi a wannan time ɗin. Ina jin ana fahimtar abin da muke faɗa ba? To wannan shine ƙarshen hadisi na 103. Za mu shiga hadisi na 104. Hadisi na 104, haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya dan Sa'id, an Sa'id bin Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib, anna Aba Musa al-Ash'ari, a wannan sahabi Aba Musa al-Ash'ari, ata Aisha ta zaujan Nabi, ya je wajen Aisha matar annabin mu, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Faƙala laha, abin da ya faɗa mata, laqad shaqqa alayya, haƙiƙa ni ɗin nan da kake gani, take ce mata a cikin ladabi, akwai abin da ya dame ni. A ikitilafu ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai saɓani da yake faruwa mai ɗimbin yawa a tsakanin sahabban manzon Allah wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. A fi amrin, ya ce a cikin wani al'amari da yake faruwa a cikin wannan addini namu na Islam. A natsu sai yake ce mata, inni li'uzimu an tastaqbilaki bihi, kuma ni ina jin kunyar in gabace ki da wannan magana, ina jin nauyin in faɗa miki wannan magana. Shi Abu Musa al-Ash'ari kenan. Faqalat, ita Aisha sai matar annabi Musa da Aisha sai ta ce masa, ma huwa, meye ne abun kuwa? Ka tsaya ka ji adalci na makusanta Allah. Sai ta ce masa, ma kunta sa'ila anu ummaka fasalni, duk abin da ya kasance za ka tambayi ma'aifiyarka, ka tambaye ni abin mana. Da ta gaya masa wannan anu, ka tambaye ni anhu shi wannan abu. Faƙala, sai ya ce, arrajulu, mutum ne namiji, yasibu ahalahu, da zai sadu da iyalinsa. Ana fahimta ba? A sun mai kusuru, sannan sai ya kasala kiwa, kasalar kuwa walan yanzilu, ba abin bai yi inzali ba, abin da ya fita a jikinsa. A faƙalar, abin da ta ce masa, ai iza jawazal kitanul kitan, duk lokacin da mace suka haɗu da miji, miji ya haɗu da matarsa, Faqad wajabal gusul, ko wani abu ya fita ko bai fita ba, to wanka ya zama wajibi. Ina ji ana fahimtar abin da muke faɗa gwargwadon iko ba. A faƙala Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ɗin nan abin da ya ce, la as'alu an haza ahadan ba'adaki abadan, wannan fatawar ba zan sake tambayar wani mutum a bayan ki ba har abada, ta ƙare. Na ji meye ne hukunci. A wannan shine ƙarshen hadisi na 14. Za mu shiga hadisi na 15, a na 115 ba. Wa haddasani an Malik, na 105. Wa haddasani an Malik, shehin malami yayi mana zance, an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya dan Sa'id, an Abdullahi bin Ka'abin, daga Abdullahi dan Ka'abi, maula Usman bin Affan, bara ne na Usman bin Affan, anna Mahmuda ibn Labid al-Ansari, Mahmuda ɗin nan bin Labid al-Ansari, sa'ala Zaid bin Sabit, ya tambayi Zaid dan Sabit, ana rajul yusibu ahlahu, game da mutumin da, ma'ana bayani akan mutumin da ya sadu da iyalinsa, sun mai kusilu, sai ya kiwa ya kasala, walam yanzil, bai fitar da komai, bai yi inzali ba. Faƙala Zaidun, abin da Zaid ya ce masa, ya tasilu, ya je ya wanka. Faƙala lahu Mahmud, Mahmud ɗin nan sai ya mayar masa da magana, ya ce inna Ubayya bin Ka'abin, ai Ubayya dan Ka'abin kana ya kasance la yaral ghusl, yana cewa ba sai an yi wanka ba. To da ya faɗa masa haka, faƙala hu Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit sai ya ce ai inna Ubayya bin Ka'abin, shi Ubayya dan Ka'abin ɗin nan na za a an zalika, ai ya bar wannan zancen, ya jefar da wannan maganar, ya tubar da ita qabla an ya muta, kafin ya koma ga Allah, ya dawo cikin ra'ayin kawai ai wanka shine hukuncin abu. Ina ji ana fahimta ba? Wa haddathani an Malik, zance ya ƙara zo mana daga Shek Imam Malik, an Nafi, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umara, kana yaqul, ya kasance yana cewa idza jawaza al-kitanul kitan faqad wajaba al-ghusl. Duk lokacin da sha ya haɗu da sha, ma'ana mata ta haɗu da miji, miji ya haɗu da matarsa, to hukuncin su yin wanka, ko wani abu ya fita ko bai fita ba. Ita sallah ita ce a azamul ibadat, man aqamaha faqad aqama din, ma'ana wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini, wa man tarakaha faqad taraka din, wanda duk ya barta ya bar addini. Amma sallah babu gyaran zuciya, Allah ba zai karɓe ta ba. Sallah ta haɗu da gyaran zuciya shine babban aiki, ka zama mumini fili da ɓoye, to shine sallah. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Wai mu'mine sun samu babban rabo, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda a cikin sallolinsu sun cuɗanya sallar da tsoron Allah. Sallah babu tsoron Allah ba za ta samu karɓuwa a ranar alkiyama ba. Tsoron Allah shine gaba da komai. Dalilin da ya sa maulanmu shehi, wanda duniya ta sanya masa makin Allah ya turo shi don ya gyara zuciyoyin bayi ta hanyar zikirin Allah, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, shawarar da ya baiwa duniya ita ce kuwa, yana cewa kowa kar ya zauna, wa talib murabbiyan kabiran, kowa ya je nemi masa tarbiyya. Ka nemi murabbi mai maka tarbiyya zuwa ga Allah wanda zuciyarka za ta gyaru. Amma murabbin sai ya ce khabiran, ka samu wanda ya san ilimin shari'a kuma yake da ilimin makashifa. Nasiha, mai iya nasiha, ba mai fushi ba, ba mai tashin hankali ba. Kamila irfan, mai cikakken sanin Allah. Ya ce idan ka same shi imaman salihan, shugaba na gari, to mallaka nafsaka, ka je ka sallama kanka, ma'ana ka mallaka masa kanka. Fala tudabbir, kada ka zama mai waige, wa kun kamayyitin, ka zama gawa. Ita gawa ba ta da abin da za ta yi sai abin da aka yi mata. To haka ake buƙatar muridi. Dawaman ka samu haka tattar da shi kowane lokaci. Fatukubiri, fatukubiri ɗin nan malamai sun kawo kilafa, wasu sun tafi cewa sai ya sanar da kai abin da ba ka da sani. Wasu suka ce a'a, Kai ma sai a sanar, sai a sanka a duniya, a ce gashi ka hau babban matsayi wata rana. To idan ka duba, ba magana ɗaya ta jefarwa. Idan kana bin malamin ka, sai ka samu albarkar da zai gaya maka abin da bai gaya wa kowa ba. Idan kana bin malamin ka, sai ka taka matsayinsa wata rana. Ina ji ana fahimta ba?
Na'am shi.
Kullu muridin kana fi ɗariƙatihim, kowane muridi ya kasance a cikin ɗariƙar su 313 ne. Kowace ɗariƙa kake yi, 313 nan, lahu fada'ilu la akazi wurdihim, akwai falala da Allah ya ajiye ya yi maka tanadi saboda karɓar wannan ɗariƙa ta sufaye. Wa minhum man daminu shafa man daminu, daga cikin sufaye masu ɗariƙu akwai wanda suke lumana an muridihi, ga muridansu. Wannan ɗariƙa 313, akwai ɗariƙa da in ka shige ta, waliyan cikinta lumana da za su yi maka kitamuhu bil khairi yawma mautihi, cikawa da alkhairi da imani ranar mutuwarka. Kowace ɗariƙa 313 nan, ba wadda za ka shige ta baka cika da imani ba, in dai ka riƙe sharaɗan da aka faɗa. Domin abin da yake cikin ta zikirin Allah ne, da yawan salatin manzon Allah, da yawan istighfari, da yawan tsaye da farilla da sunna da mustahab, da kiyaye dokokin Allah. Kowace ɗariƙa abin da take nuni a kansa 313 nan, adadin manzanni 313. Wa minhum man damina shafa'a, daga cikin waliyai din akwai wanda in ka shiga ɗariƙa su za su yi maka lumanar ceto. Iza ataita mawqifal jama'a, ranar da ka je tsayuwa yawmal mahashar, ranar babban taro, to abin da za a samu ceto a cikin wata ɗariƙa. Wa minhum man damina, daga cikin su akwai wanda suke lumanar dukuli a shiga fi jannatul firdausi, jannatul firdausi bir rasul, tare da manzon Allah. Sufaye sai suka ce misalin ka Sayyidi Jilani, kamar Shak Abdulkadir Jilani yana cikin su, wal Bakari, da Shak Muhammad Bakari wanda aka yi masa ilhama salatul fatihi, wa Shekana Tijani. Abinda yake baka mamaki wa an ce ilhama, larabci da sanin karatu abu ne mai wahalar gaske. Ya kamata ka gane meye ne ilhama, meye ne wahayi. Zuma ma ai an mata wahayi. Wa auha rabbuka ila nahali an ittakizi min aljibali buyutan. Zuma ce fa, da zuma da dan adam wa yafi daraja? Mun yi wahayi zuwa zuma ta je ta riƙe duwar watsi da kogunan su, ya zama ɗakin kwanciyarta inda za ta zuba abun rahama ɗin nan a samu biyan buƙata. Wata rana shedan ya haɗu da wani sahabi, sai ya faɗa masa ayatul kursiyu da wata addu'a. Shedan ne ya gaya wa mutumin, sai ya zo gun manzon Allah ya karanta masa, ya ce eh, wannan addu'a da ya gaya maka riƙe ka ci gaba da yi, amma mu shi ɗin shedan ne. Ina ji ana fahimtar me yake tafiya ba?
Na'am shi.
To wayannan abubuwan da aka faɗa, ana cewa wa ma'a.